Abu tara, Allah ya tsare mu da su. Asalin tushen shirka abu tara ne. Na farko as-sihir, na biyu alkihana, na uku at-tatayyur, na huɗu az-zabhu li ghayrillah, na biyar an-nazaru li ghayrillah, na shida du'a'u ghayrillah, na bakwai al-istighasatu bi ghayrillah, sannan na takwas al-i'tiqadu fi nujumi wal anwa, sannan na tara al-i'tiqadu anna ghayra Allah yanfa'u aw yadur. Duk wanda ya fada ɗaya daga cikin taran nan, to ya fada cikin shirka. Na farko as-sihir, tsafi. Tsafi da matsafa, yin tsafi, koyan tsafi, tallata tsafi, yadda da matsafa, cin kasuwan matsafa, da shiga harkar tsafi don neman kuɗi ko neman mulki ko farin jini ko kashe wani ko lahanta shi ko cutar da shi. Duk dama da nesa ake sihiri kenan. Wa minhu sarfu wal ataf. Akwai sihirin rabawa, akwai sihirin haɗawa, akwai sihirin haɗa soyayya, akwai sihirin raba soyayya, akwai sihirin haukatarwa, akwai na halakarwa, akwai na cutarwa iri-iri. In muka zo cikin anwa'u sihir za mu ji kashe-kashensu. To wannan shine wanda ya fada cikin shirka, ya fada cikin sihiri, ya fada shirka. Na biyu alkihana, bokanci. Boka shine wanda zaka je ka ce kana son ka shiga siyasa, zaka ci zaɓe ko ba zaka ci ba, zaka yi tafiya akwai nasara ko ba nasara, zaka yi aure akwai albarka da arziki ko babu. Wato duk abin da zaka yi, wai ba zaka je kai salatul istikhara ka ba Allah zaɓi ba, sai ka je wajen boka ka tambaye shi ya duba maka hannunka, ko ya duba maka taurari, ko ya zuba maka ƙasa ya maka ramli, ko kuma ya gaya maka cewa kakka shiga akwai asara, ko ka shiga akwai nasara, kakka tafi bai dace ba. Waɗannan masu ba da wannan labarin na abin da zai zo gaba su ake kira kuhan, sana'a kuma kihana. Na uku a taɗayyur, camfi. Mutum ya camfa gida, ko ya camfa mata, ko ya camfa sana'a, ko ya camfa gari, ko ya camfa guri, ko ya camfa lokaci, ko ya camfa wani yanayi, cewa wannan abin yana jawo masa arziki ko wani abin yana jawo masa rashin arziki. In na bi ta wannan hanyar, ko in na bi ta wannan gidan, ko in tsuntsaye suka fito suka yi gabas, ko in suka yi yamma, ko suka yi kudu, ko suka yi arewa, ko balbelu ne, ko hankaki ne, ko tsatsewala ce. To kowanne akwai abin da ake fassarawa. Ne ce tunda na zauna a gidan nan na arziki, tunda na auri matan nan na tsiyace, tunda na kama rumfaccen ba na asara, tunda na fara sana'an nan, ko in na bi ta wannan hanyar, ko in na sa kaya iri kaza, ko in na yi kaza, wannan abin yana jawo min asara ko yana jawo min riba. Haka kudire ka jingina arzikinka akan wani abu, ko ka jirzika ka jingina tsiyarka akan wani abu. Wannan shine tadayyur. Kun ji, ga sihir, ga kihana, ga tadayyur. Sai azzabahu li ghairillah. Wani ya baka cewa ka je ka yanka wani abu, ka yanka kadangare guda tara, ka gilla kawunan su, ka je kai kaza, ko ka je ka binne kura, ko ka yanka jarirai, ko ka yanka akuya ta baya, ko ka ɗinke mata baki da laya a ciki, ko ka fasa kabari, ko ka buɗe cikin mutum, ko kai kaza, wasu yanke yanke dai, ko a yanka mutum, ko a yanka wata dabba da ba a ci, ko dabba da ake ci amma a yi mata wani yanka da daban ba da sunan Allah ba. Azabhu li ghairillah. Shi ma duk matsafa suke ba da irin wannan laƙuna ɗin, ko mutane suna bi suna kawo buƙatar su za ta biya. Annazaru li ghairillah, sai bakance ga wani Allah. Bakance shine ka ci alwashi cewa za ka yi kaza, sai na je kabarin wane na yanka saniya, ko sai na je guri kaza na yi kaza, in buƙata ta biya ko kafin ta biya. Duk wannan yana cikin annazaru li ghairillah, yin bakance ga wani Allah. Yufuna bin nazar, in za ka yi nazar ka yi shi dan Allah, ga Allah kuma. Sai kuma alisti'anatu bi ghairillah, neman taimakon wani Allah. Ka shiga damuwa, neman taimako iri biyu ne. Akwai na al'ada wanda kowa zai iya maka, ba ibada ba ne. Miƙo min, taimaka min, ɗauko min, ajiye min, turo min, ɗaga min, riƙe min, duk waɗannan abu ne na al'ada. Amma kare ni daga musifa, ba mai iya sai Allah. Ɗaukaka darajata, tsare min bala'i, ba mai yin wannan. Shine iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Kai kadai muke bautawa, kai kadai muke neman taimakonka. Taimakon da ya shafi ibada kenan, ba na al'ada ba. Na al'ada wannan koma yana yi, amma na ibada shine wanda ka san Wanda kake neman taimakon nasa bauta masa kake, kana tsoron watakila rashin yin hakan zai iya cutar da kai, ko ba mai iya cutarwa ko amfanarwa sai Allah. Du'a'u gairillah, musiba ta same ka, ka ɗaga hannu ka kira wani Allah cewa shi zai biya maka wannan buƙatar, buƙatar da ka san ko ba mai iya biyan ta sai Allah. Al-i'tiqadu fin nujumi wal anwa, kudirce cewa tauraro yana da tasiri akan rayuwarka. Sai mutum ya je a ce masa a wani tauraro aka haife ka, a wace rana, a wani wata, da ka faɗa sai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ai wannan tauraron da aka haife ka ba tauraron arziki ba ne, ranar da aka haife ka ba ranar arziki bace, watan da aka haife ka ba watan arziki ba ne, sa'ar da aka haife ka ba sa'a arziki bace, kai da arziki sai dai kaga ana yi. Ko a ce faɗi sunan babarka, ka faɗi sunan matarka, ka faɗi sunan ranar da aka haife ka, da watan da aka haife ka, da tauraron da aka haife ka. Sai a ce a kai kamar arziki na nan tafi, ai sunan babarka sunan arziki ne, sunan matarka sunan arziki ne, watan da aka haife ka watan arziki ne, tauraron da aka haife ka a ciki tauraron arziki ne, ranar da aka haife ka ranar arziki ce, sa'ar da aka haife ka sa'a arziki ce, zaka ka jira arziki. To tauraro ba isa ba ya kawo maka arziki ko ya hana ka arziki. Tauraro kawai halittu ne, kuma an halicce su ne zinatan lissama, su zama kawa da sama, rujuman lishayatin wa menene wa bin najmu hum yahtaduna. Sai kuma akan ruwa, akan jirgin ruwa ana amfani da su wajen gane alƙibla gabar da yamma, kudu da arewa. Su kenan abin da muka iya sani game da hikimar halittarsu, bayan kasancewar Allah yana son ya nuna shine Allah. Al-i'tiqadu anna ghayra Allah yanfa aw yadur, da kudirce cewa wani Allah yana da iko ya cuce ka ko ya amfane ka. Ka kudirce cewa wani ba Allah ba yana da tasiri ya hana ka abin da Allah ya kawo maka, ko ya kawo maka abin da Allah bai kawo maka ba. Kudirce wannan yana cikin dangogin shirka.